Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, sannan a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Marvel. A yau dai mun kawo muku jerin matan masana'antar Kannywood waɗanda asalinsu ba Hausawa ba ne. Sanin kanku ne masana'antar Kannywood masana'anta ce da ta haɗa mata da maza, sannan kuma da 'yan fim da kuma mawaƙa duka a cikin masana'antar ta Kannywood. Saboda haka a yau muka yanke shawarar mu zaƙulo muku wato matan da suka kasance asalinsu ba Hausawa ba ne a cikin masana'antar ta Kannywood. Matan da muka zo muku da su a cikin wannan tasha mata ne wanda yawancinku da dama kun san su, duba da ganin yanayin ɗaukaka da Allah ya ba su lokaci ɗaya da kuma yanayin yadda suke gudanar da acting a cikin fina-finan nasu. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, muna masu roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku tashar mu mai suna Arewa Marvel, ku danna mana alamar subscribing domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Ta farko dai a cikin jerin matan da muka zo muku da su wa'yanda asalinsu ba Hausawa ba ne, ita ce Rahama MK, wanda aka fi saninta da suna Hajiya Rabi Bawa Mai Kada, wanda kuma cikakken sunan nata shine Rahama Suleiman. Wasu kuma suna yi mata inkiya da suna Matan Gwamnan Alfawa a cikin wato shirin fim ɗin Kwana 90, wanda tana taka muhimmin role a cikin wannan shiri, wanda kuma a role ɗin da take takawa lallai babu shakka mutane suna yabawa, duba da ganin yanayin acting da take a cikin fina-finan da ake sata. Jaruma ce a masana'antar Kannywood. Haka zalika wannan jaruma asalinta ba Bahaushiya ba ce, ta kasance asalin yaren wato Yoruba, amma kuma an haifi wannan jaruma ne a wato Zaria, wanda sun taɓa hira da Hadiza Gabon a show ɗinta, sannan ta bayyana mata cewa har kawo yanzu wato ba ta iya tantance namiji da kuma mace idan za ta faɗi suna, duba da ganin cewa a yaren Yarabanci duk a wato kalma ɗaya ake kiran mace da kuma namiji. So sai kuma mace ta gaba wanda ita ma ta kasance asalinta ba Bahaushiya ba ce, wadda ita ma sananniya ce a fina-finan Hausa, wanda duk wanda yake kallon shirin fim ɗin Manyan Mata na tabbatar da cewa ya san wannan mata. Wannan mata dai sunanta Madam Korede. Kai daga jin sunanta za ka tabbatar da cewa asalinta ba Bahaushiya ba ce, sannan kuma cikakken sunanta shine Maryam Obaje Aliyu. Lallai babu shakka daga jin sunan nata za a gane cewa asalinta fa ba Bahaushiya ba ce, sannan jaruma ce a masana'antar Kannywood. Madam Korede ta samo asalin sunan ne wato sanadiyar comedy da Maɗagwal ke sata a ciki a baya, wanda sanin kanku ne a shekarun baya suna comedy tare da Maɗagwal. Sannan asalinta dai Banufiya ce, haka zalika 'yar asalin jihar Niger ce da ke arewacin Najeriya. Haka zalika duka wanda ya ji Hausanta zai tabbatar da cewa fa ba cikakkiyar Bahaushiya ba ce. A taƙaice dai wannan mata ta kasance yaren Nufi. Sai kuma jaruma ta gaba wadda ita ake wa laƙabi da suna Halima Atete. Cikakken sunan nata shine Halima Yusuf Atete. Sananniyar jaruma ce wanda ta karɓi lambar yabo da dama a baya a masana'antar Kannywood. Ta yi fina-finai da dama wayanda suka haɗa da irinsu Ɗakin Amarya, Kowa Darling da dai sauransu. Sannan asalin Halima Atete yaren Kanuri ce. Sannan ta kasance an haife ta ne a jihar Borno, wato Maiduguri da ke arewacin Najeriya. Sanin kanku ne Halima Atete already ta riga da ta yi aure a shekarun baya, wanda a ranar sai da aka wato gudanar da Kalan al'adunsu a ranar auren nata. Sannan jaruma ta gaba da take cikin jerin wato jaruman da muka kawo muku wayanda asalinsu ba Hausawa ba ne, ita ce Hauwa Waraka. Hauwa Waraka jaruma ce a masana'antar Kannywood wanda ta yi tashe a baya, sannan kuma ta taka role da dama a cikin fina-finai, duba da ganin yanayin acting da take a cikin fina-finan nata. Lalle ta ƙware sosai da sosai in dai a fanni ne na acting a cikin fina-finai. Ta yi fina-finan da suka haɗa da irin su Ɓarauniya, Gidan Kitso, Ɗakin Amarya da dai sauran nasu. Hauwa Waraka dai ta tabbata cewa Bafulatana ce, sannan ta fito ne daga yaren Fulani. An sha jinta tana yin wato Fulatanci. Wannan shi ne zai ƙara tabbatar maka da cewa Fulani ce, kuma in dai har ka kalli siffarta sosai, a nan ma za ka tabbatar da cewa fa Hauwa Waraka Bafulatana ce. So sai kuma jaruma ta gaba wanda ita ma asalinta ba Bahaushiya ba ce. Wannan jaruma ita ce Mansura Isa, wanda ta kai kusan shekara 20 tana gudanar da harkar fim a cikin masana'antar Kannywood, wanda producer ce, haka da zalika darakta ce a cikin masana'antar Kannywood. Mansura Isa dai ta kasance Bayarabiya ce, wato ƙabilar Yoruba, wanda yawancinku da dama ba ku sani ba, duba da ganin cewa ita already Hausa ya tsaya sosai a bakinta. In dai baka sani ba, ba lalle ka gane cewa Mansura Isa wata yaren bace ta daban. Amma daga jin yanayin sunan nata za ka iya fahimtar cewa fa Mansura Isa ba Bahaushiya ba ce, duba da ganin cewa sanin kanku ne dama Yarbawa yawanci suna sa wa 'ya'yansu irin wayannan sunaye, irin su Mansura da irin su Abdul. So sai kuma jaruma ta gaba da take cikin list ɗin namu, wanda ita ma asalinta ba Bahaushiya ba ce. Wannan jaruma dai ita ake wa laƙabi da suna Aina'u Ade. Tun daga jin sunan za ka tabbatar da cewa wannan fa ba sunan Hausawa ba ne. Sannan kuma jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wanda ita ma ana matuƙar wato damawa da ita. Asalin dai wannan jaruma wato Aina'u Ade ta kasance Bayarabiya ce, wanda yawancin a cikin fina-finan da ake sa ta a baya da kuma wato series na yanzu akan ji ta tana Yarabanci. Wanda sanin kanku ne a daidai lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe a ƙasar Najeriya, a wannan lokaci akwai ababen da ya yi musu na kyautatawa, wanda kowa ya ji ta ta tura masa saƙo da yaren Yarabanci. So iya wannan shi ma zai tabbatar maka da cewa fa wato asalinta ba Bahaushiya ba ce, kuma a cikin fina-finai takan yi Yarabanci kaɗan-kaɗan a wasu fina-finan da ake saka ta a ciki. Kuma lalle babu shakka har ka yanzu fa Hausa bai gama tsayawa a bakin wannan fitaccen jaruma ba da aka sani da Aina'u Ade. Lalle babu shakka wayannan su ne jarumai mata da muka zo muku da su a yau da suka kasance asalinsu ba ƙabilar wato Hausa ba ne. Asalinsu sun kasance wasu yare ne na daban. Wanda insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa Marvel, za mu zaƙulo muku wasu daga cikin wato jaruman masana'antar Kannywood maza wayanda su ma suka kasance asalinsu ba yaren wato Hausawa ba ne a bidiyon mu waɗanda za su zo na gaba. Insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun kawo muku wannan bidiyo nan gaba. Haka zalika muna so ku yi mana comment game da ra'ayinku akan wato wannan bidiyo da muka yi muku, sannan kuma akan kowanne daga cikin waɗannan jarumai mata da muka zo muku da Su. Wacce ce kuka san cewa asalinta ba Bahaushiya ba ce? Haka zalika, wacce ce kuke ganin cewa ta fi kama da wato Bahaushiya a cikin wannan jerin matan Kannywood ɗin da muka zo muku da su wayanda asalinsu ba Hausawa ba ne? Mun gode, sai mun ji ku a comment section. Ku ci gaba da danna mana subscribe a cikin tasharmu mai suna Arewa Marvel.